Sabon labari fa ya zo ko? Kuna da labari, jama'a? Bidiyo yana nan yana yawo. An ba wa Sheikh Yahaya Jingir naira miliyan 600. Miliyan 300 daga hannun wanda ya ba da, ko ne turo shi oho. Miliyan 300 daga hannun gwamnan jihar Gombe, according to wanda ya ba da kuɗin, shi ya faɗi wannan maganan cewa gwamnan Gombe ya bashi 300, shi ma kuma ga miliyan 300. Ban sani ba ko presidency ta ba da ko kuma shi ɗin ne da ya ba da, ba matsala.
Hakan ya samo asali ne daga wani taro da ake yi, inda tsohon gwamnan jihar Katsina ya fito a gaban mutane yake cewa ya ba wa Malam Yahaya Jingir kyautar naira miliyan 300, inda ya bayyana cewa shi ma ɗan uwansa gwamnan Gombe ya ba wa Sheikh malamin addini Yahaya Jingir kuɗi naira miliyan 300, inda jimilla kuɗin suka kama naira miliyan 600 kuɗin Najeriya.
Malam, ni ma na ba da naira miliyan 300, a ba da akawun, gobe za a sanya insha Allah. Akwai dan uwana gwamnan jihar Yobe ya ba da miliyan 300, za mu samu ga miliyan 600 insha Allah.
Allah ya saka da alheri. To, bari tsaya.
Abin da ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta kenan, inda mutane waɗanda dama can ba sa goyon bayan malam tun daga lokacin da ya fito yana tallata jam'iyyar APC tare da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na faɗa wa magoya bayansa cewa a yi Muslim Muslim, watakan kar a sake a zaɓi wani Kirista, a zaɓi Musulmi a matsayin shugaba. Inda mutane da dama suke bayyana cewa musuluncin mutum ba shi yake bayyana cewa mutum nagari ba ne ko kuma ba zai iya aikata aikin da ba na banza ba. Inda waɗansu suke ganin cewa malam ya yi daidai, wasu kuma suke ganin cewa bai daidai ba na daga wahalar da aka sha lokacin tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Domin shi ma haka malamai suka fito suna cewa a zaɓi musulmi tun daga sama har ƙasa, amma kuma daga ƙarshe aka sha wahala, baƙar wahala a mulkin. Wanda wasu mutane da yawa suke kwatanta irin wahalar da za a sha za ta ninka waccan, ko kuma a ce ma ba za ta yi haɗi ba, musamman na daga malamanmu da suka fara karɓar wannan da'awar. Wasu kuma suke bayyana cewa me isa malaman Kiristoci ba sa fitowa suna yin irin abubuwan nan da malaman Musulmai suke yi? Shin malaman Musulmai sun fi tasiri ne ga jama'arsu? Hakan ne ya sa su idan suka yi ake kallon su, su kuma malaman Kiristoci ba su kai malaman Musulmai tasiri ba, shi ya sa ba ma sa yi domin ba za a yi goyi bayansa ba. Amma dai mu saurara kai tsaye daga Soja Boy domin fayyace mana wannan abin.
Sheikh Yahaya Jingir, wannan magana ita ce muke yi, ba bakin ciki muke da ka shiga siyasa ba. Ni ina maka murna za a yi tafiya da kai. Saboda magana ta Allah, ba zan ɓoye maka ba, kama cancanta APC ta yi tafiya da kai. Amma abin da mu muke kira akan da kai Sheikh Yahaya Jingir da sauran duk malaman da suke ɗauko tafiya irin taka, ba matsala ba ne. Ku 'yan ƙasa ne, kuma ya halatta ku yi siyasa. A cikin tsari na ƙasa kuna da fundamental right ɗin da ba ku daman da za ku yin siyasa kowane irin party kuke so ku yi. Ba matsala ba ne. Ka san ina problem ɗin yake? Yanda za ku dinga fitowa ku dinga confusing ɗin addini, yanda mutane suke zama confused. Misali, kamar yanzu kai Sheikh Yahaya Jingir, ka zo ne yanzu ka dinga magana Muslim Muslim, ba kunya, ba tsoron Allah, ba kunyan ƴaƴanka, ba kunyan matarka, ko in ce matanka, ba kunyan wasu waɗanda suke da tijawa ne, kila ma sun haife mu, suna ƙarƙashin ka a matsayin yaranka, ba kunyan idon duniya, ba kunyan cewa kai babban shehi ne, babban malami ne, but you still come out and be saying rubbish, bro. In za ka yi magana akan addini, ba matsala ba ne kai magana akan addini, amma conflicting ɗin addini da siyasa shine kake yaudara. Saboda me? Akwai bayin Allah da ko wuta kace su shiga za su shiga. To kuma sai kace Muslim Muslim. Kaga yanzu a nan gurin kayi violating ɗin tsari na constitution ɗin ƙasa, saboda constitution ɗin ƙasa babu inda ya ba da dama ya ce a yi zaɓi mutum saboda shi musulmi ne ko saboda shi kirista ne. Kuma constitution ɗin ƙasa, duk abin da aka yi out of wannan littafin an taka doka, kuma za a iya kulle mutum, akwai penalty. Kun gane? So yanzu kai da kake zuwa kana ta muzantar da kanka, kana ta yaudaran kanka, kana ta wulakantar da kanka da tsufanka, ba damuwa muka yi ba. Ni wallahi tallahi da aka ce an baka miliyan 600 ɗin ma daɗi na ji, saboda Sheikh Yahaya Jingir, see, you actually Like, embarrass and disgrace yourself before the public. So wannan kuɗin ka cancanta, amma abin da muke so da kai, da Allah ka shiga siyasan fully. In da amma baka SA to the president for religion matter, wallahi we will be happy. Ka gane? Saboda at least zamu san cewa kai dan siyasa ne kuma kana wa siyasa aiki. To amma ka dawo kana jan zukatan mutane da soul da zuciya da ƙwaƙwalwa, ka yi season a matsayin addinin Musulunci, kana cewa Muslim Muslim. That's criminal act. That's criminal act according to the constitution ɗin da yake guiding ɗin Najeriya. Ka ce Muslim Muslim ɗin is a criminal act, saboda you're bringing Islam, you're bringing religion. Shi kuma wanda yake kan mulkin ba religion ya kawo shi ba. Form ya siya, ya yi campaign, ya yi waye, ya yi waye, shine ya samu abun nan. So muna jan hankali a gurin sauran 'yan ta'addan malamai masu ƙarya addini akan siyasa. Ba mu hana ku yin siyasa ba, amma ku daina amfani da siyasa kuna jan ra'ayin mutane ta gurin addini. Mutumin da ya riga ya shekara 4 na kan mulki, bai kamata ma a ce sai an yi campaign ba. Ni ba ni kujerar gwamna in shekara 4 a kai ka gani. I will not campaign. I will not campaign anything. Wallahi in zan koma next year, sai dai mutane, sai dai cabinet su yi campaign. Wallahi I will not campaign. I will not even show interest that I want to do campaign. Ayyukan da ne su za su yi mun campaign. So a matsayina na consultant a ƙarƙashin human right ta duniya, ina jan hankali a gurin malamai, ko in ce Lakurawa masu ƙaryan malanci a social media. Shi dai wannan tsohon ya riga ya zama tsohon da ya zubar da mutuncinsa, wanda ba ni kaɗai ba, ya ja har zagin Manzon Allah ana yi. Amma da yake sauran mutanen namu da sauran malamai da suke bibiya bayansa, da yake su irin daƙiƙai ne kuma azzalumai ne irinsa, sun yi shiru. Amma lokacin da ne magana a kansa, kowa ya fito yana cewa na yi ɓatanci. So yanzu shi girman shafi girman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenan ko? Tunda an zagi Manzon Allah kun yi shiru akan magana da yi, an yi tagging, kai searching Sheikh Yahya Jingir ya ja an zagi Manzon Allah a TikTok, yana nan. Ba ku yi magana ba, kun yi shiru. Amma da na fito ne magana akan shi, kun yi shiru. Duk wanda ya fasa, duk wanda ya bar ni, duk mutumin da yake ganin ya raga mun ni ko a matsayina na wanda nake magana a kai as a citizen, Allah ya tsine ma albarka in ka raga mu. Wallahi sai mu yi maganin kuɗi bayan ɗaya. Duk wanda zai siyasa ya siyasa, mu ma za mu yi siyasa, kun ba faɗa muke da siyasa ba. Hasali ma ni ba ban tsani Tinubu ba, ban tsani Atiku ba, ban tsani Peter Obi ba, ban tsani kowannen su ba, saboda ku kuka ba su dama, shi yasa suke rina muku hankali. Amma dai malamai.
Sababbin labaru kenan. Ku yi mana sharing, kana ku faɗa mana menene ra'ayinku a comment section. Mun gode. Arewa Plus.